Magana ɗaya. 'Yan wasan Hausa sun shiga wani hali saboda tsanantar cutar ɗaya daga cikin jarumarsu, wato Maryam Yahaya, wadda a yanzu take kwanciya a gida ba ta da lafiya tsawon wata 3. Dalilin tsanantar wannan cuta ta Maryam Yahaya tsawon wata 3 ne ya sa wannan shahararren marubucin nan na Facebook, wato Datti Assalafiy, ya wallafa cewa inda ya zargi 'yan wasan Hausa da nuna halin ko in kula da cutar Maryam Yahaya. Inda yake cewa 'yan wasan Hausa sun tarwatsa rayuwar Maryam Yahaya, sannan sun kai ta sun baro ta, sun bar ta a cikin wani hali. Yayin da Dr. Asalafi ya cicciki 'yan wasan Hausa, inda ya zarge su da cewa duk abin da ya faru da Maryam Yahaya su suka ja mata. A cikin rubutun da Dr. Asalafi ya yi, ya wallafa cewa jarumar ta shafe kusan wata 3 tana kwance a cikin mawuyacin hali. Inda ya ce ko waiwayenta mutanen da suka sata a cikin wannan hali ba sa yi. Dr. Asalafi ya ce saboda matsananciyar cutar da take damun Maryam Yahaya, ba zan iya faɗan abin da yake damunta ba, in ji Dr. Asalafi. Wannan rubutu da Datti Asalafi ya wallafa a shafinsa na Facebook ya fusata jaruman Kannywood, inda suke zarginsa da shishigi da kuma yi musu sharri. Yayin da har sai da shugaban ƙungiyar Kannywood, wato Abba Afakallahu, ya fito inda ya bayyana cewa cutar da take damun Maryam Yahaya ba su suka sa mata ba, Allah ne ya ɗora mata. Saboda haka kuma Allah shine zai yaye mata. A zahirin gaskiya, yanda bincike ya nuna mana shine Maryam Yahaya ta daɗe tana kwance ba ta da lafiya, amma ko ɗaya daga cikin jaruman ba sa wallafa a shafinsu na Instagram ko a wani shafin don yi mata addu'a da dai sauransu. Sai a wannan karan da Datti Asalafi ya fito ya ciccike su, daga nan ne kuma sai hankalinsu ya koma inda suka ringa yi mata addu'a. Amma ya kamata a ce sun yi mata addu'a tun kafin yanzu, sai dai a'a, sun jinkirta, sun nuna halin ko in kula, domin da yawa daga cikin mabiyansu ba su san cewa Maryam Yahaya ba ta da lafiya ba. Kawai dai sun ga ta daina wallafa hotunanta a shafinta na Instagram da dai sauransu. Amma saboda hankalinsu bai karkato wannan ba, sun tafi wani sha'anin daban. 'Yan wasan Hausan ba su taya ta addu'a a wancan lokacin ba, sai a wannan karan da Datti Asalafi ya fito ya ciccike su. Daga nan kuma sai dukansu hankalinsu ya koma kan Maryam Yahaya, inda suke ta wallafa hotonta suna ta mata addu'a. Shahararren shafin nan na Kano Celebrities ya fito inda ya kare kansu, ma'ana ya kare ƙungiyarsu ta Kannywood, inda yake sukar kalaman Datti Asalafi, inda yake cewa tambaya ta anan shine, me waɗannan mutanen suke nufi ne da haka? Wai da ake ta surutu, kun san me yake damun Maryam ɗin? Ita kuma cuta Allah ne yake kawo ta a lokacin da ya so, ya kuma ɗauke ta daga bawa a san da ya so. Wallahi, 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 alƙawari ne na Ubangiji. Duk abin da Allah ya tsara maka a matsayin ƙaddara, dole sai ta same ka. Duk shirinka sai Allah ya jarabce ka. To me ake nufi da 'yan fim sun kai ta sun baro? Bayan a cikin sana'arta Allah ya jarabce ta, shin 'yan fim ne za su warkar da ita? Duk a cikin 'yan fim ba wanda yake farin ciki da halin da Maryam Yahaya take ciki. Allah ya bata lafiya, ya sa kafara ne, amin. To yau da kusan wata 3 kenan Maryam Yahaya bata wallafa postin ba a shafinta na Instagram, wanda kuma a bisa al'ada Maryam Yahaya ta kasance ɗaya daga cikin jaruman Hausa waɗanda suke yawan wallafa hotunan su a shafinsu na Instagram. Amma wannan karan Maryam Yahaya ta kai wajen wata 3 ba ta yi postin ba. Sai a jiya inda ta wallafa hoton Alƙur'ani da Ka'aba, inda ta rubuta addu'a kamar haka: Bismillahi lazi la yadurru ma asmihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Daga nan fa sai mutane suka rinƙa mata comment na fatan Allah ya bata lafiya. Daga cikin mutanen kuwa har da 'yan wasan Hausa, inda suke faɗin Allah sa kafara ne. A bisa ga dukkan alamu Maryam Yahaya ta fara samun sauƙi, domin gashi har ta iya wallafa abu a shafinta na Instagram, wanda kuma a kwanan baya ba haka bane ba. Maryam Yahaya ba ta iya wallafa komai a shafinta. A kwanan nan ne Maryam Yahaya ta ƙara shekara, amma kuma ba kowa bane daga cikin jaruman Hausa, ma'ana daga cikin jaruman Kano, wanda suka taya ta murnar ƙarin shekara, saboda ba sa ganin ta a online. Ko a ranar da Maryam Yahaya ta ƙara shekara ba ta wallafa komai ba a shafinta na Instagram saboda tana cikin halin rashin lafiya sosai. Hakan ya nuna cewa rayuwar masana'antar Kano da akwai munafurci sosai. Wato idan suna ganin idonka sun fi yin abu, amma in baka nan sai a yi shiru. Kamata ya tunda an saba duk shekara ana taya ta murna, wannan shekarar ma a taya ta murna, domin 'yan uwanta na kusa sun wallafa a shafinsu cewa yau take ƙara shekara, ko da sun manta za su iya tuna ta wannan ɓangaren. Amma ina, kowa shiru kake ji, harkokin gabansa kawai yake yi, baya tunanin halin da take ciki.
Duk da cewa ita cuta Allah ne yake ɗora ta, sannan kuma Allah shine zai maganinta, amma kana gane masoyinka na gaskiya ne a lokacin da kake cikin wani hali. Muna fata Allah ya bata lafiya, Allah ta shika faɗinta, Allah sa hakan kafara ne.